Malaman addini na Izala da na ɗariƙa da kowace ma mazaba, don mi tun da sun san zalunci haramun ne, don mi ba za su fito su yaƙi azzaluman da suka talautar da al'umma, suka sa babu tsaro, suka sa duk wannan masifar da ake ciki? Don mi ba za su yi ba? Don son duniya kawai shine magana. Da yawa daga cikin 'yan arewa makwaɗaita ne, kuma ta bayyana a fili matsalar Najeriya su ne 'yan arewa, su ne 'yan bambaɗanci, su ne munafukai, su ne makwaɗaita. 90% ɗinsu ko wani abu kamar da haka, da yawa daga cikinsu sai wanda Allah ya ji kai. Ta bayyana yanzu, da ana faɗa muna jin haushi, amma yanzu mun zo mu ma muna faɗa matsalar Najeriya 'yan arewa ne, su ne mafi yawan munafukai ne, makwaɗaita ne, ba abin da muka sani sai kawunanmu. Kuma za mu ga ƙarshen kwaɗayi. Duk ma mai yau ga general soja mai ritaya an ɗauke shi ya mutu a hannun bindiga, ‘yan bindiga. Wani a ce hawan jininsa ne ya tashi, iyalansa su fito su ce a'a, maciji ya harbe shi. Wani ya zo ya ce a'a, tetanus ce ta kama. Almuhim dai su suka kashe shi, dan su suka yi sanadiya. To za mu ga wanda zai tsira gobe, kuma za mu ga wani janar za su kama, wani commissioner of police za su kama, wani AIG za su kama, wani menene za ka gani, za su rinka kama su ɗaiɗai da ɗaiɗai, tunda sun kashe talakawa. Dan an kashe wani mutum ma me za mu ji? Su wa'anda manoman da talakawan da ake kashewa dare da rana, me laifinsu? Jinin wani ya fi su ne? Ba wani jinin janar da ya fi wani jinin mai noma, ba wani janar da ya fi wani talaka, ba wani AIG ko IG ko inspector ko director SS ko wani abu ritaya jininsu da ya fi mai manoma. Wataƙila wannan mai noman ma da yake neman na halattinsa ya fi wannan janarorin a wajen Allah, domin inna akramakum inda Allahi atqakum, inna akramakum inda Allahi atqakum. Wallahi wannan talakawan da suke noma ake zuwa a fitar da su da gidajensu a kashe su, wallahi ya fi waɗannan da yawa da janarorin nan da ex former ministocin nan da former gwamnonin nan da former AIG ɗin nan da former daraktoci na DSS da former permanent secretary, permanent secretary ɗin nan. Wallahi waɗannan wanda ake kashewa ransu ni dai a wajena ya fi na wannan daraja da karamci. Na fi takaici in an kashe su da a kashe waɗannan. Waɗannan da zai yawa daga cikin su suka samu cikin wannan halin, su ne ma suka sanya tsaron ya lalace. Dan an kashe su an kashe wa? Na an kashe mai noma a gona, ni na fi bakin ciki akan an kashe wani janar ko an kashe wani babban permanent secretary ko an kashe wani inspector of police. Wallahi ni na fi bakin ciki in an kashe wani mai gona. Dan su suka samu cikin bala'i na mafi yawan su, sai wanda Allah ya kiyaye. Fa yaqulu almuslimuna, sai musulmi su ce, la wallahi la nukhalli bainakum wa baina ikhwanina, ba mu yadda da dabarar da kuke mana ba, ba za mu ƙyale ku tsakaninku da ƴan uwanmu ba, mu ƙyale ku ku da wanda aka rija a can a ce su ne za ku yaƙi da su, wallahi ba za mu ƙyale ku ba. Kai buɗe mar da Allah wannan ya koma waje ya ta tare, bai da lafiya. La wallahi la nukhalli bainana wa baina ikhwanina, ya ce a'a, wallahi ba za mu raba tsakaninmu ba da tsakanin ƴan uwanmu. Fa yuqatilunahum, dan haka musulmi gabaki ɗaya su haɗu sai su yaƙe su. Fa yuhzimu thuluthun, sai kafirai su karkashe kashi ɗaya cikin uku cikin wannan rundunar na musulmi, ai min jaishil muslimina. La yatuba Allahu alaihim abada, wannan waɗanda aka kashe a cikin musulmi Allah ba zai taɓa gafarta musu ba har abada. To fa gashi sun fito jihadi fi sabilillahi, sun gwabza da arna, 1 over 3 an kashe su, kuma manzo Allah ya ce bayan sun mutu wuta za su je, ba za a taɓa gafarta musu ba. A wasu ruwayoyin suka nuna domin da suka ga taron Kiristoci da taron Turawan yamma, kawai sai suka fita da gudu. Da suka fita da gudu aka dasa musu bom aka harbe su. To tawalli yawmal zahaf, sun juya bayan an kawo. To sai yasa Allah su juya, wasu so suke su rusa musulunci, su rusa musulmi, su ma kashi biyun nan su bi su, shikenan a ci nasara akan musulmi. To kashi biyun nan sai suka tsaya ba su bi su ba, Kuma su da suka ruga ɗin sai aka musu ƙofar rago, aka karkashe su. To wannan kashe su da aka yi shine Allah, manzo Allah ya ce Allah ba zai taɓa gafarta musu har abada ba. Malam, musulunci yana da tsari. Akwai yaƙin da zai kai yaƙi, faɗan da zai kai faɗan, ka guduma matsala ne. Ɗan bindiga guda 10, 20, kuna ku 500 su shigo ɗakinku, garinku, wai ku gudu. Wallahi an kashe banzaye kawai, matsorata, mata. Ya kamata ku tanadi bindigogin, ku yi lasisin, ku tanadi bindigogi a garurukanku. Allah maɗaukakin sarki ya ce mutum 20 ya kun ishiruna sabiruna ya ghlibu mi'atayn. In akwai mutum 20 masu haƙuri za su yi rinjaye akan 200. In yakun alfun yaghlibu alfaini bi iznillah. In mutum 1000 za su yi maganin mutum 2000. Daga ƙarshe Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Yanzu Allah madaukakin sarki ya ga cewa ya khaffafa muku saboda rauninku. In yakun minkum mi'atun sabirun yaghlibu mi'atayn. 100, in 200 ba za su gudu ba. In musulmi mutum 100 ne waɗanda suke tinkararsu za su kashe su, mutum 200 ne, haramun ne ku gudu. In kuka gudu kun yi tawalli yawmaz zahf. To musulmi suna da wannan imanin har su zama matsorata. To waɗannan ɗaya bisa ukun da suka juya suka fita da gudu sai aka kashe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai gafarta musu har abada ba. Afzalat ya ce wa yuqtalu thuluthu ay min almuslimina, sai a kashe a filin daga kenan, ba guduwa suka yi ba. Ɗaya bisa uku ya su tsaya a filin daga, su kuma da a kashe su. Afzalu shuhada anillah, manzo Allah ya ce su ne mafifican shahidai a wajen Allah. Wa yaftatihu thuluth ay al-akhir, yaftahu al-bilad wa yugnam. Waɗannan mutane na ƙarshe ɗaya bisa uku su kuma sai su buɗe gari, sai su ci nasara. La yuftanun abadan. To daga wannan ba za a tafi fitinar su har abada ba, wato ba za su sake wani yaƙi da arna ba. An karya Kiristoci, an karya Yahuda, an karya arnan yamma, Turawan yamma, an karya su. Ba za a taɓa yaƙi ba wani yaƙi, musulmi za su zauna lafiya. Fa yaftatahuna al-Qustantiniya, sai su buɗe al-Qustantiniya. Qustantiniya shine wani gari ne a Turkey, Istanbul, sai su buɗe ta. Wa bainama hum yaqtasimuna al-ghanaim, bayan sun bi har sun kai har sun ture buɗe ganaim abin nan Turkiya, Istanbul, to sai su zo kuma su zauna suna rama ganima. Sun rata sun rataye makamansu bi zaitun, a bishiyar zaitun. Isaha fihim shaitan, sai shaitan yayi kururuwa, innal masiha ad-dajjal, ai masihu ad-dajjal qad khalafakum fi ahlikum, ai yana can da kuka baro garurukan ku, dujal ya fito, ya ai yuridu ifza'uhum wa takhwifihim, yana so ya tsoratar da su, ya firgita matan da kuka bari da ƙananan yara wanda ba su fito yaƙi ba. Fa yakhrujuna wa yattajihuna raji'ina ila Dajjal, sai su fito daga nan sai su dawo garurukan su na Halab, na Dimash, na menene, da duk inda suka taru, to domin su yi maganin dujal. Wa zalika batilun, kuma wannan shaidan yayi haka ƙarya yake. Ay yakunu kalamu shaytan hadha batil, magana wannan shaidan din ƙarya yake. Fa idza ja'u sham, yayin da suka zo Sham, kaga Dimash kenan, wannan zai tabbatar man Madina can da ake nufi Dimash ake nufi da Halab da sauransu. Kharaja, ay kharaja al-masihu dajjal, sai masihu dajjal ya bayyana. Wato ba an wannan yaƙin, daman mun ce wannan abin da malam yake kawo mana abubuwan da za su faru kafin bayyana dujal. To sai a hadathun ukhra tasbiqu khurujid dajjal, wasu abubuwa da za su afku wanda za su rigayi bayyanar dujal, su ma akwai waɗannan abubuwan da za su gayi. Wa an Abi Umama al-Bahili, an karɓo daga wannan hadisin daga Abi Umama al-Bahili, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna qabla khuruji dajjal, lalle kafin fitar dujal, kafin tujal ya bayyana, inna qabla khuruji dajjali salasu sanawatin shidadun yusibu nasu fiha ju'un shadidun. Manzo Allah ya ce kafin dujal ya bayyana akwai wasu shekara 3 masu tsanani wanda mutane za su haɗu da yunwa da talauci na bala'i. Kafin dujal ya bayyana, manzala da shekara 3, manzala ya ce mutane za su haɗu da bala'i da yunwa. Ya amurullahu ta'ala as-sama'a fi sanatil ula, a shekarar farko cikin ukun nan Allah zai umarci sama an tahabasa sulusa matsiriha, ya ce ki riƙe 1/3 ruwanki. Duk duniya fa Allah sai ce sama ga baki ɗaya a wannan shekarar in kin saba shigo da ruwa tan 300, to rage 1/3, sako da ruwa tan 200. Kaga an samu ƙarancin ruwa. Wa ya amurul arda, ya umarci ƙasa ita kuma an tahabasa salasa nabataha, ita kuma ta fitar da 1/3 nabataha na abubuwan da take fitarwa na tsirrai, shinkafa, masara, gero, wake, dawa, kankana, komai da komai. Sai ce to ke kuma sama 1/3 za ki fita. Thumma ya amuru sama a sannan Allah ya ƙara umarta sama fi sanati saniya, a shekara ta biyu, fataha bisa thuluthai matsaraha, ya ce to wannan sana kashi 2 cikin 3, kaga ya fi na wancan, ruwa ya ƙara raguwa. A shekarar farko an hana 1/3, shekara ta biyu 2/3. Wa ya amurul arda in an tahbasa thuluthai nabataha, kuma yace ita kuma ƙasa ita ma ta hana kashi 2 cikin ukun tsirranta. Thumma ya amuru sama fi sanati thalitha, sannan a shekara ta uku sai umarci sama fataha bisa matsaraha kullahu, yace to ta riƙe ruwanta gabaki ɗaya. Fala taqtur qatratan, ko da ɗigon ruwa guda ɗaya ba zai zo ba, ɗigon ruwa ɗaya ba zai sauka a ƙasa ba, ya gama gabaki ɗaya duniya ba a yi ruwan sama ba. Wa ya amurul arda fatahbasa nabataha kullahu, sannan ya umarci ƙasa ya ce ke ma ki riƙe gabaki ɗaya tsirarki, kar ki fito da komai, ba abin da za ka shuka.